Auren so, auren so da wani sai wane.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Idan ki kenan. Yaushe rabanki da gidan nan, Rabi? Zumunci dai an ce a kafa yake. Tsakani da Allah Rabi, ko ni ban zo ba. Ai ke kyawun ko kafa ki ce bari in je in ga yayan nan tawa ko?
To anti, yanzu da ya kama ba gashi na zo ba?
Eh, da kika zo magana auren 'ya'yanki?
Ina yini?
Lafiya lau. Ba gaji. To, wai ina su Fa'iza ne?
Salamu alaikum.
To Fa'iza 'yar halar ta nan ma.
Ina yini, anti?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ku ce kuna ciki kuna ji na.
Sanda zuwa, anti. Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Lallai sannun ku. Yawwa. Kai. Ai na zo ne akan magana. Oh, ya dame ni, ya dame ni, ya dame ni, na ce to bari dai in zo. Ai dai maganan nan ta ƙare.
To, haka ne, ai ba Janairu kaɗai ne ya shiga wannan damuwar ba. Wato, ni dai kin ganni a gidan nan Rabi, ina jin rabon da in ga Fa'iza tana fara'a, tana walwala, banda yau da ta ganki, wallahi ba zan ce miki ga rana ba. Gaba ɗaya na rasa ta inda zan kamo bakin zara.
Waɗannan yara. To, anti, na zo ne akan maganan auren Junaidu da Fa'iza. Idan har za a jira nan da shekara 5, sai a yi auren. Kin san ya samu aiki, shi ma zai tafi. Kannan ya kammala aikin ya samu ɗan kuɗaɗe a hannunsa, sai a zo a yi zancen bikin.
Haba anti, wannan irin magana ne? Wace irin magana ce wannan? Ai ta zama da yarinyar har sai shekara 5? Eh, ana ajiye da ta har shekara 5? Eh, idan gaskiya ne maganar aikin, ya samu aikin, a ɗaura musu aure mana ya tafi da ita wajen aikin. Sai mu ta ajiye ta har shekara 5 muna jiran sa.
Haba Aminu, ya haka ne? Da kai take magana?
Kai, kar ka yadda ka zage ni, don ba ka da kunya, ka je har gida ka zage ni, kar ka yadda ka zage ni yanzu, don na san ba ka da kunya. To.
Haba Rabi. To ko giyar wake nake sha ya za a in tura ‘ya'yana su yi miki rashin kunya? Haba Rabi. Duk da lalacewar zamani dai da ta zo yanzu. Ke da kike cewa shi Aminu kai ya miki rashin kunya. Ni yanzu rashin kunya kika zo ki min, Rabi?
Wani irin rashin kunya kuma, anti?
In ba rashin kunya kika zo ki min ba tsakaninki da Allah, ko wani kika je yana faɗa irin wannan maganar, ai kya ce ba haka ba.
Magana ne fa ya kawo ni na gaya miki. Maganan auren yaran nan. Shekara 5 dai, ai ba wani abu ba ne.
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi. Duniyar masoya girma gare ta kun sani, tabbas akwai faɗi. Aji aji cikin ta kowa a nasa ɓangaren yake kauɗi. Kaso aso kashi ake.
Na gode, Junaidu.
Yanzu Faiza, ba ki iya jira na tsawon shekara 5 ba?
Ba zan yi jiran ka har shekara 5 ba. Saboda ni kaɗai nake faɗi tashi. Baka san ina yi ba.
Auren so ake wata wili abin faɗa.
Haba Faiza. Shekara 5 nawa ne? In dai da rai da lafiya. Dan kin jira ni shekara 5. Ya kamata a ce kin fahimci cewar ba laifina ba ne ni kaina, ba yanda zan yi ne. Mahaifiyata ce ta tilasta min ko ta gindaya min sharaɗi kan cewar sai na ƙarar da 'yan matan da suke ƙarƙashina. Sannan ni kuma zan yi nawa auren. Shi ne ba ki iya jira na ba?
Kamar yaya shekara 5 za a ajiye ta a rinka zama da ita sai shekara 5? Yaron nan yana son yarinyar nan, shi ita tana son shi, me zai hana ba za a yi auren nan ba ne?
Kar ki manta, anti, ina da 'ya'ya mata a gaba su biyu. Sai ya kawar da su tukunna ya je ko yanzu nan ya kawar da su ya je ya auren shi. Amma a yanzu in za a jira shekara 5 ko 10 shikenan sai a yi bikin.
Kin ji ko? Kin ji ko?
Kin ji ko Umma? Maganar da nake ta faɗa kenan. Na faɗi maganar nan, na faɗa, na faɗa, na kuma faɗa. Kin ji ai? Gashi yau kin ji. Har sai an aurar da 'yan mata ɗuma-ɗuma guda biyu. Ɗuma-ɗuma har guda biyu. Ita tana zaune tana jiransa. Ana ajiye da ta.
Na ce kai min shiru, ko ma su waye dai ba ɗima ɗima ba, ko su waye dai ƴan uwanka ne, jininka ne. Wai kai ni da kai muke maganan nan ne? Ka bar ni in yi magana da ƴar uwata mana. Ka zo ka sa mu a gaba kai mana zuru zuru. Ya ana magana shekara 5 ta yawa, kina min magana shekara 10. To ƴar tsana ce yadda zan ajiye ta ina kallon ta? Ko ya kike so a yi?
A'a anti, misali na bayar. Shekara 5 da ya zuwa 10 shine na ba da misali.
Haka zaka ce, zaka ci shekara 5. Ai shekara 5 ba kwana 5 ba ne. Amma ba komai. Ka bi umarnin iyayenka, ni ma umarnin nawa iyayen da yayana. Amma ka san ka cuce ni kuma ka yaudare ni.
Na yaudare ki ko kin yaudare ni?
Ban yaudare ka ba, kai ka yaudare ni.
Ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Zan zauna ta zaman jiranka?
Faiza. Kawai ke dai ki ci kin matsa aure kike so.
Junaidu kenan.
Ba komai. Faiza, ina taya ki murnar auren da zaki.
Ni ma ina taya ka murnar samun aikin da kai.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Ubangiji Allah sanya alkhairi.
In dai haka ciki ɗaya yake, ka fito ciki ɗaya da mutum, ka nuna mishi gara bare da shi Rabi. Ni kike kallon idona a matsayina na yayarki kike gaya wannan magana ko? To Allah ya rufe asiri. Na gode.
Ni dai gaskiya a ra'ayin da nake kenan. In dai an yadda shekara 5 ko 10 shikenan, in ba yadda ba shikenan, ni dai abin da na ce kenan.
Haka ne. Ai dan saboda kin san cewa ni dama tun da muka taso tun muna ƙanana kin san ni mai haƙuri ce a kanki. Shi yasa. To gashi nan, gashi nan saboda duk haƙurin nawa ni gashi nan to na haifo mara kunya irin ki. Gashi nan yanzu idan na ce abin da kika yi min shi ya miki sai a ce yawa kanwa uwar shi. To na ji shi kenan, wuce je ki.
Wato anti, ke kika ɗaura gindin ya min rashin kunya ko?
Ni na sa shi, ni na sa shi ya miki Rabi, ni na sa ya miki rashin kunya saboda ba na son ki shi yasa na sa ya miki fitsara. Ai na isa in tura a zage ki.
To Allah ya sa ina da 'ya'ya matan kuma ina da namijin.
Tunda na girme. Je ki, an ji. Ina nan a zaune.
Ina yake ma?
Allura ce shi da zai bata a nan? Ki tafi can ki nemi ɗanki a waje. Ina nan a zaune in Allah ya yarda ba dai kin ɗaura gindin ɗanki ya auri ba dai ba. Ina nan a zaune sai kin zo kina kuka da hawayenki sirka ta miki rashin mutunci. Ina nan ina jiran ki.
Wato na juma ina faɗan maganar nan Umma, da ne magana sai a ce sai ta zo.
Aminu da Allah ya isa Ya ishe ni. Kai ka san in ba dole ba ba yadda za a yi mu fito ciki ɗaya in zauna ina wannan sa'in da ita. A girmama na girme ta bana so tashi ka bani guri ka bani in ji kuma da abin da yake damuna. Ai naka shi ke ba da kai wallahi.
A tsaya a
Wannan ai ta baya ta rago ce kuma.
A huta mu huta Umma. Za ta ka
Ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Faiza. Ki yi haƙuri. Na san Rabi ta canza ra'ayinta. Gaba ɗaya Rabi ta canja ra'ayin gaba ɗaya. Saboda ni tsakanina da Rabi tun da iyayenmu suka haife mu ni da ita ba mu taɓa irin wannan abun ba. Ba mu taɓa zama muka yi sa'in sa da ni da ita ba. Ba ta taɓa zama ta yi min irin wannan fitsarar da rashin kunya irin na yau ba. Auren ne ba ta so. Shi kuma auren zumunci dama kin san yadda yake. In ya yi daɗi shi ne ake kiran shi zumunci. In ma bai yi daɗi ba cewa ake yi mugunta ce. Kin gani? Ki yi haƙuri. In Allah ya yarda Allah zai kawo miki miji wanda ya fi ɗanta. Kuma in sha Allahu sai ta yi da na sanin ɗanta da bai aure ki ba.
Assalamu alaikum.
Umma. Umma, na jima ina gaya miki maganan nan. To yau Umma gashi kin gani da idonki, kin ji da kunnenki. Gashi nan. Duk lokacin da ne magana Umma sai ki ce a bari Anti Rabi ta zo, Anti Rabi, Anti Rabi. To yau dai gashi nan kat kin gani da idanuwanki. Fa'iza, har yanzu a zuciyarki idan kin ji kina da sha'awar auren Junaidu, kuma shine mafi alkhairi da kwanciyar hankali da samun salama a rayuwarki da kwanciyar hankali. Na yadda zan je in samu Anti Rabi in durƙusa da gwiwoyina guda biyu a ƙasa in ba ta haƙurin rashin kunyar da ne mata, in ba ta haƙurin abin da ne mata, don ki je ki auri ɗanta ki samu kwanciyar hankali ki zauna.
A'a yaya. Na amince da duk zaɓin da kuka mun.
Da gaske? Wato alhamdulillah.
Fa'iza, kin san abin da yake faɗa kuwa? Alhamdulillah. Allah miki albarka.
Amin.
Allah miki albarka Fa'iza.
Amin.
Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Kin ji ko?
Amin.
Kuma in Allah yadda Fa'iza, insha Allahu Rabbi ba za ki taɓa kuka akan wannan auren ba.
Insha Allah.
Wannan zaɓin da aka yi miki Fa'iza, insha Allahu ba za ki da na sani akan shi ba.
Yarinya, yanzu za ki ga magana da nake ga miki. Za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki, faɗi tashin da nake yi a kanki, canji za ki gan shi daga yanzu. In Allah da za ki ji daɗinki. Eh, ƙofa sai an sare ƙofa saboda ƙiba in kin ci kin ƙoshi kin yi mulmul in Allah ya yarda. Umma, alhamdulillah Umma, garganga
Da nake ciki.
sai an yi kalangu.
Amma ai ka bari bikin ya zo.
A'a, ai ni tun zan fara kiɗa na hajiya. Ango mijin yarinya, ango mijin Fa'iza.
Yaushe kuma ka zama mawaƙi Aminu?
Ban ce a tsaya ba, sannan ango mijin Fa'iza.
Aminu ba fa ka gada ba fa.
Umma, ai ba sai na gada ba ai. Farin ciki ne, dole ne inda ki ganga yadda raina yake so, ka gam gam, ka ci gam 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 gam, ka ci.
Wato Alhaji, ba abin da yake damuna. Yake ci min tuwo a ƙwarya. Bai wuce rashin ganin yaron nan a cikin kwanciyar hankali cikin farin ciki ba. Wato rashin walwalarsa ina jin ba daɗi a cikin raina.
Gaskiya ne Hajiya, amma abin da nake so da ke, mu ci gaba da addu'a ga baki ɗayan Allah yadda abin zai zo cikin sauƙi fiye da yadda ba ma zato.
Allah ya yarda.
Amin ya rabbi.
Allah ya lamunce.
Amin summa amin. Ah, okay. Ah. Hello? Ah, Aminu, ina gajiya. To, masha Allah, masha Allah. Kai, masha Allah, amma na ji daɗi. Ƙwarai da gaske. To, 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 to. To sai an jima, ba matsala. Hajiya, abin ya zo da sauƙi. Sun yadda.
Alhaji, kamar ya sun yadda?
Ma'ana wai ina nufin sun yadda a yi abin cikin hanzari cikin lokaci ƙanƙani.
Haba, ko da na ji. Ni dai na san dama yaron nan ne muke ta tsalle da shi, nake tunanin ko ma ba zai yadda ba. Dama shi ɗin nake ji. Amma to yanzu tunda abin ya zo da haka, ai kaga abin ya zo cikin sauƙi. Yadda aka ce a mai da hankali a yi da wurin, gara a yin hankali zai fi kwanciya. Hakan ya yi.
Hajiya, kin san me zan yi?
A'a.
Yanzu zan tashi in je yarinyar nan ɗauke ta, in kawo ta, in haɗa su da yaran nan su tafi siyayya don su saba da juna ma tun da wuri.
Masha Allah, hakan ya yi, har na ji wani sanyi a raina.
Alhamdulillah.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba mu nasara.
Amin ya rabbi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne.
Junaid. Kawai ka san me ya faru ne? Wani labari na zuma da shi mai daɗi. Ka san me?
Ba na so. Ki bar shi, ba na son.
Kamar ya fa? Ka san irin labari
Na ce ba na so, dole ne? Ba na so in ji. Ki bar abinki mana.
Tsaya ka ji ni je. Ka ga ina.
Dan Allah dan Annabi ki bar shi abinki, ba na buƙata. Ha? Haba, ki bar abinki mana.
Lafiya lau, ba gajiya.
Shi soyin ya samu tangare da
Saraya, yau duk hankalinmu ba a kwance yake ba.
Subhanallah.
Saboda na je neman auren Fa'iza sun hana mu. Shi isa kika gan shi yake wannan damuwa.
Wai neman auren Fa'izan kuka je?
Sajida tana nan a ciki, ku shiga ku gaisa.
Wai shi ne aka hana auren?
Shiga ki samu.
Allah sarki. Neman auren Fa'iza aka je kenan.
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne. Shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Fa'iza, babu amfanin ki ci gaba da wannan kuka. Tun da kin riga kin amince da zaɓin nan da aka yi miki.
To anti, ya zan yi? Dole na amince da zaɓin da suka min.
Ki yi haƙuri. Allah ya sa zaɓin da aka yi miki shine alheri a gare ki. Ki yi haƙuri. Yanzu ma mahaifin yaron ya yi waya ya ce yana so zai zo ya yi magana da ke.
To anti, me zan musu? Me suke nema a gurina? Burinsu ya cika, sun nema an ba su. To me zai zo na mishi? Ni ba na buƙatar zuwa shi.
Ba haka ba ne, yana so ku je sayayya ne. Sayayyan bikin. Kin gane?
Jikinsa ba na son ki.
Kin san ana buƙatan abubuwa a bikin saboda akwai ɗinke-ɗinken da za a yi na bikin wayanda za ki sa a bikin. Shi yasa yake so ya zo sai ya wakilci ɗan sai ku je tare.
Anti, kin san ba na son shi. Dole ne siyayyan sai da ni za a yi. Ya ce abin shi ma.
Ki yi haƙuri Fa'iza. Ba a haka. Dan Allah idan ya zo kar ki irin wancan abin da kika yi rana. Kina ji na ba? Kin ga yanzu gidan zaki. Bai kamata ki dinga nuna ba kya so ko wannan ba, kin ga zaki sa gidan su ma su ji wani iri. Amma komai idan kika fawwala wa Allah, kika miƙa wa Ubangiji al'amuranki, sai ya duba ki. Insha Allahu kuma alheri ne a gare ki.
Ayyo Allah.
Kina ji na? Ki haƙuri, kin ji Fa'iza ta? Ki haƙuri Fa'iza ta, kin ji?
Wallahi shi kuma ya cuce ni.
Ki haƙuri, to ya za a yi?
Ya yaudare ni. Ayyo Allah.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Allah ya sa hakan shi ne alheri. Tunda kika ga ba a yi da shi ba, to ba shi ba ne mijinki. Kin san matar mutum kabarinsa. Kuma ran gini ran zane. Ki haƙuri da ƙaddarar da Allah ya aiko miki da shi. Dan jarrabawa ce, kowa da kalan nasa. Idan kika yi haƙuri, kika cinye wannan jarrabawa, za ki ga riban abu.
Na gode anti. Ya zan yi?
Yanzu ki tashi ki samu ki je ki wanka. Ki wanke fuskan nan naki, dubi fa yadda kika zamo gaba ɗaya. Dubi fuskan ki yadda ya kumbura.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya Junaid. Ina yini?
Lafiya lau.
Ya aiki? Yaya Junaid, na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru saboda rashin masoyi ba ƙaramin musiba ba ne, ko in ce ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Na gode.
Amma na zo ma kuma da wani albishir don kayanka ya riga ya tsinke a gindin kaba.
Ban gane ba.
Ka san a yayin da ka rasa wani abu, to a lokacin kuma wani abun yake zuwa maka.
Ban gane ba.
Yaya Junaid, Hausawa na cewa idan wani ya ƙi ka da wuni, to wani zai so ka da kwana. Yaya Junaid, na daɗe ina ɗawainiya da son ka a cikin zuciyana. Sannan mafi akasari zuwa gidan nan da nake ba wai ina zuwa ba ne saboda Sajida. Ina zuwa ne saboda soyayyarka da take cikin zuciyana.
What? So, ki gaggawa janye wannan kalmar daga bakinki domin ba ta da gurbi a cikin zuciyata. Wannan zuciyar tawa ta ƙeƙashe, ba ta ji ba ta gani. Soyayyar Fa'iza ce kawai a cikinta, kuma babu wata ƴa mace duk duniyar nan da ta isa ta samu gurbi daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyata. Don haka tun muna shaida juna da arziki, ƙara mu ci gaba da wannan mutuncin da muke yi. Amma kalmar so ki janye ta, ina faɗa miki.
Yaya Junaid kenan. Kamar yadda son Fa'iza ya shiga zuciyanka da kaɗan-kaɗan, ni ma ban fidda rai nawa zai shiga naka a hankali ba. Na tabbatar wata ran za ka so ni.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce ba na so, ba na so. Ha, dole ne to?
Zan tafi. Amma ina so ka san cewa ina son ka.
Kai, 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 kai! Wai dole ne? Ki tashi ki ban guri, na ce ba na yi.
Ni ina yi. Na barka lafiya.
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi. Duniyar masoya girma gare ta kun sani, tabbas akwai faɗi. Aji aji cikin ta kowa a nasa ɓangaren yake kauɗi. Kaso aso kashi akewa take da so ya fi zama daɗi rayuwa don masoyi.
Fa'iza kenan. Ko ke fa? Ha, ko ke baki kyau a haka ba? Ai mun ganki kina fara mu ma hankalinmu zai kwanta. Ha, ko ke fa? Kin ga ai ko su Umma idan suka ganki a haka, sun tabbata da gaske kike kin yarda da zaɓin da suka yi miki. Ba wai iya baki kaɗai kika faɗa ba.
To kuma anti, dan Allah yanzu me na yi?
Ba komai wallahi, baki komai ba. Kawai dai na ji daɗi da na ganki a haka.
Kin gani gaskiya ta Amina kin cika da surutu, ni wallahi yunwa nake ji.
An zo wajen a titi kenan sarkin ci. Ko gashi.
Ki ce mutumin na ne. Kin ga ni ba ni wallahi ba isa na zai ba. Kin ga ai zan shiga ciki don Allah taimaka ki ƙaro.
Sarakunan ci ba?
Ki ƙaro min don Allah.
To ki dai maza ki fito. Kin ga wannan dattijon yana nan a ƙofar gida ya daɗe yana jiran ki, ki fito ku tafi. Kin ji? Wannan irin cin naki ai sai irin su ɗin. Wa zai iya riƙe ki in ba su ɗin ba? Masu kuɗin. Shi ne dama nake faɗa miki sai mai kuɗi zai iya riƙe ki. To yanzu Allah ya kawo mai kuɗin. Wannan yarinya?
Yawwa, taho ki gani. Shigo shigo ba isa. Maraba maraba. A'a, amma fa na ji daɗin ganin ki.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Fa'iza kenan. Ki saki jikinki, kin ji ko? Ai nan kamar gidanku ne. Kin ji? Kun gama siyayyan ne?
A'a, dama cewa yau in zo mu gaisa sannan sai in je mu wuce.
Allah sarki. Ai ba ki da damuwa. Ki kwantar da hankalinki, za ki ji daɗin zama da mu insha Allah. Kai, na yaba da ganinki. Kin ga gara da muka haɗu aka gaisa. Kin san wace ce surukarki? Ni ma na san wace ce surukata ko? To Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. Yanzu abin da za a yi, bari in shiga in masa magana sai ya fito ku tafi.
To na gode Hajiya.
Allah ya muku albarka.
Amin ya rabbi.
Masha Allah. Fa'iza, fa'iza. Insha Allah.
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Assalamu alaikum.
Ba komai nake yi ba, karatu kawai nake yi. Nake yi.
Yayi kyau.
Amma don Allah baka je gidanmu ka ce na zo ofis ba ko gurinka?
Me yasa zan gaya musu? Bayan na san dalilin da yasa kika yi haka. Na kwana da sanin cewa tsananin shauƙi na ƙauna ta masoyanki ce ta sa kika je guri na kika yi min haka. Dan me yasa zan tona miki asiri?
To me yasa ka san da hakan ka dage dole sai ka aure ni?
Ke me yasa duk da hakan ke yanzu kika yadda zaki aure ni ke ma?
Saboda shi wanda nake haukan a kansa ya fi son aikinsa akan auren.
Idan kin gama ina mota ina jiran ki. Baba ya ce za mu je siyayya da ke. Sai ku sallama da Hajiya.
Kaso aso kashi akewa take da so ya fi zama daɗi rayuwa. Don masoyi farin ciki ba za ya yanke ba. Auren so, auren so, auren so ne.
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ha an dawo? Irin wannan kaya ni kike haka daga ina?
Wallahi Umma, daga kasuwa muke. Wannan ma kaɗan ne daga ciki, sauran suna shago an kai ɗinkuna.
Daga siyan kayan kuma sai kai ɗinki? Ikon Allah. Lallai. Wai wadatar biki an ce tsarki da romo. Da abin yan nan.
Ai Umma, haka masu kuɗi suke? Komai muka ɗauka Umma wallahi baya tayawa. Ana ce mar kaza sai ba da kuɗi ne ta mamaki.
Da abin ne wai an raba niƙa da akuya, kin ji?
Amma lokacin da muka je kasuwa da Anti Rabi ta tayi wancan ta ce kaza ta ɗau wannan
Ni ko ba na so ake min maganar Rabi a gidan nan. Ba na so ake min zancen Rabi a cikin gidan nan. Dan Allah maganar sunan Rabi ya fita daga bakin ku haka. Haba da Allah.
Umma, yi haƙuri don Allah. Kar wannan abin ya zo ya taɓa zumuncin ku. Wancan abin daban, wannan daban. Allah ya ba shi zan aura ba. Yanzu ba gashi an yi an wuce gurin ba.
Fa'iza. Da kanki kike faɗa wannan magana? Ta. Amma ku na ji daɗi wallahi. Kin san ni dama ko me zan yi a kanki ne. Saboda ni Rabi duk a kanki ne ta wannan rashin mutuncin. Kishin ki ne yasa nake yin wannan abin wallahi. Amma fa duk da haka ki sani. Kin ga wannan bikin da za a yi? Ko me za a yi? Kin dai san irin didimar da za a yi a bikin nan. To Rabi ba dai ta tako gurin bikin nan ba sai dai ta ji an yi.
Haba Umma, haba Umma. Yi haƙuri don Allah kar ku yi haka. Don Allah kar abun nan ya shafa zumuncin ku.
To na ji. Amma dai kin san in ba a nuna min yatsa ta koma ko sai na lankwasa ta tukunna.
Na sani Umma, yi haƙuri. A gayyaci kowa da kowa. Ki ba kya farin ciki a zo a ce an zo an yi bishashin bikin yarki wanda ba taɓa yi ba?
Ai ba cewa ne ba za a yi ba. Za a yi, ita ce da na ce ba za a yi da ita ba. Amma tun da kin faɗa ko don in ƙulla mata in sa mata ciwon zuciya sai na gayyato ta. Kin ga ɗibi kayan ki shiga ciki. Wake ne nake gyara, kin gan shi? Shinkafa, tuwon shinkafa za mu yi miyar wake. Shi nake sha'awa.
To Umma.
Kin san an kawo mun man shanu daga Gombe.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai.
Bai kamata na yi kuka ba. Junaidu ne ya kamata ya kuka, shi da ya yaudare ni. Amma ba komai. Na karɓi zaɓin da Ubangiji ya min. Kuma na aminta na bi umarnin iyayena abin da suke so. Domin bai kamata in shiga gidan wani da tunanin wani a cikin zuciyata ba. Domin bai san ina yi ba. Ni kaɗai nake ta abuna, kuma dan shi nake ta wannan abubuwa. Amma ba komai. Na karɓi zaɓin da Allah ya min. Kuma na bi umarnin iyayena saboda in faranta musu. Amma ba komai Junaidu, ka cuce ni, ka yaudare ni. Amma ina nan Allah da sai ka yi kuka da idonka guda biyu.
Ha, wato alhamdulillah. Faiz, na yi farin cikin ganin yarinyar nan. Duk wani farin ciki da kake nema za ka same shi game da wannan yarinyar. Na yaba da hankalinta, na yaba da tarbiyyarta. Ai alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Allah dai ya tabbatar da alkhairi.
Amma Hajiya, ina fatan dai an yi mata bayani dangane da ni gaba ɗaya, ta san komai a kaina kafin a yi bikin nan.
Wani abu dangane da kai? To menene wani abu a tattare da kai? Hmm?
Abin da na yi la'akari da shi shine yarinyar nan tana da yawan walwala da nishaɗi kuma tana da barkwanci. A iya ɗan tafiyan nan da muka yi da ita na ga abubuwa da yawa. Kin ga kuma in ta zo gidana ba za ta samu haka ba, ba za ta samu farin ciki ba. Ya kamata ta san haka kuma ta san menene abin da zai kawo ta gidana, ba abin da take tunani ba.
Kaga Faiz. Kaga ka kiyaye ni. Ka fita ido na in rufe. Ni ban ga wani abu a tattare da kai ba. Kuma ko ma menene, in dai labari ne na abubuwan da suka faru da kai, mahaifinka ba abin da bai gaya wa iyayenta ba. Ya gaya musu. Kawai sai ka faɗi wata magana har ka sa na ji wani abu ya tsirga min, ka ce a gaya mata wani abu da yake tattare da kai. Me a tattare da kai? Hmm? Wani usuli ne ko kuma wani menene? Ba yarinyar da za a tunkara da neman aurenka a ce ba za a baka ba. Saboda haka kan ƙara jin irin wannan maganar. Ba na so. Kuma farin ciki da kake tunanin ba za ta samu ba, za ta samu farin ciki, kuma kai ma za ka samu. Rayuwa aure ce, ba lokaci ɗaya za a yi a ƙare ba. Duk wani ɓacin rai da kake tattare da shi, insha Allahu sanadin zamanka da wannan yarinyar sai ya wuce ya zama tarihi. Ai ba abin da yake dawama ban da ikon Allah. Wannan fa tana jarrabawa ce, kuma Allah baya barin bawa ba tare da ya jarrabi imaninsa ba. Ka yi ƙoƙari kai fatan ka samu ka cinye wannan jarrabawar. Akan me zaka dinga mai da hannun agogo baya? Duk ka sa raina ya ɓaci. A'a, ɗan usuli irin ka haka dinga laliban wai wani an gaya mata irin abin da yake tattare da kai? To me a tattare da kai? To ba na so ka in ƙara jin irin wannan, ka ji na gaya ma.
Ki haƙuri.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin sabada ne.
Faiza. Wato wani tunani ne sai in ce ki ƙara gode wa Allah da ya kawo miki miji a lokacin da wanda kike so yake ƙoƙarin gudun ki.
Allah shi ne abin godiya.
Faiz mutumin kirki ne. Kuma insha Allah zai sama miki farin ciki.
Na lura duk sanda mutum ya rasa masoyinsa, dole ya dinga shiga damuwa kala-kala. Ban sani ba ko nan gaba zan iya samun farin ciki a rayuwata.
Me zai hana farin ciki kuma, Fa'iza? Yanzu ne ma za ki samu farin ciki. Domin aure za ki yi, kuma gidan miji za ki tafi. Kin ga ko insha Allah kina tare da farin ciki. Saboda shi aure gaba ɗayan shi ma farin ciki ne. Kuma na tabbata Faiz yana son ki sosai. Kuma iyayen shi ma ki duba irin soyayyar da suke nuna miki. Kin ga ko insha Allah za ki samu farin ciki a gidansu.
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi. Duniyar masoya girma gare ta kun sani, tabbas akwai faɗi. Aji aji cikin ta kowa a nasa ɓangaren yake kauɗi. Kaso aso
Junaidu, ka ga abin da nake gaya maka ko? Anta Asma'u ta aiko min jibi jibin nan za a yi bikin Fa'iza.
Jibi?
Jibi. Kaga wannan ya tabbatar maka daman ba su yi niyan baka ba. Sun shirya komai, daman yaudaran ka suke yi, ba su yi niyan baka ba. Kaga yanzu gashi abin ya tabbata. Shi ne wai yanzu ta aiko min da goron gayyata. To a gaskiya ni ba zan je ba.
Me yasa ba ki je ba?
Saboda ta yi haka ne don mu je ta ci mana mutunci.
Ba haka ba ne.
Bai kamata ki ƙi zuwa ba. Kuma bai kamata ki bari wannan abin ya taɓa zumuncinku ba. Ki je musu, ku ci gaba da zumuncinku kamar yadda ake. Kawai dai abin da nake ji a zuciyata shine har yanzu ina ji cewar zan iya mallakar Fa'iza. Har yanzu lokaci bai ƙure min ba.
In za su jira ka shekara 5 ɗin ba? In dai za su jira ka shi kenan. Amma in dai ba za su jira ka ba, ba za ka auri Fa'iza ba.
Ido ya ba zai yi kuka ba.
Na gode Allah da Allah ya sa ni ma yaro na ya zama mai arziki. Na fi so ka sa hankalinka a wurin aikin nan. Kaga ba za ka tafi da ɓacin rai ba. Ana so in ga ka tafi da ɓacin rai. Junaidu, ka kwantar da hankalinka, kar ka manta. Kwana 5 ya rage maka kai wannan tafiya. Kuma bai kamata ka tafi da ɓacin rai ba. Ka kwantar da hankalinka. Ga yara nan za ka samu 'ya'yan masu kuɗi ma, a shaƙan masu kuɗi ma. Wanda sai ka zaɓa ma ka darje wanda kake so. Ka kwantar da hankalinka.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa kanwata ce.
Kanwa kuma? Na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini,